Tarayyan Joyce Meyer Ministries. Batu na biye wanda nake son yi magana akai wanda zai kasance lamba na 5 shine kada ka bari wasu su gudanar da rayuwarka idan kana so ka kasance da farin ciki. Na sani zan samu wani mataki akan wannan ɗayan. Ka gane, sai mun koyi yadda za mu yi nasara a kasancewa kanmu, wanda yake nufin biye ma zuciyarka, ba jikinka ba, zuciyarka, wanda yana nufin bin jagoran Ruhu mai tsarki. Haba, jagoran Ruhu mai tsarki, ba za mu taɓa kasancewa da farin ciki na gaskiya ba. Galatiyawa Sura 1 aya 10, Bulus ya ce, "Yanzu alfarmar mutum nake nema ko na Allah? Ina nema in burge mutane ne? Idan har wa yau ina neman suna ne daga mutane, ba zan kasance bawa na ƙwarai ga Ubangiji Yesu Kristi ba." Bulus ya ce, da zan rasa duka wannan dama na kasancewa manzon Kristi. Kuma zan iya gaya maka yanzu, idan da na kasance da ƙoƙarin sa mutane farin ciki, hakika da ba na tsaye a nan yau a wannan ma'aikatar bisharar. Da ban mamaki abin da muke yaudaran kanmu a kai, amma abin da muke kuma yaudaran kowa a kai. Saboda ba abin da zai cikanta ka kaɗai Allah yake da shi domin ka ba, amma yana so ya yi amfani da kai domin kawo wani abu ga wani mutum daban. Kuma mai yiwuwa ba zan yi ƙarya ba idan na ce cewa mafi yawancin mutane masu yawa sun rasa cikan makomarsu. Saboda abu ɗaya wanda za ka iya samun tabbaci a kai wanda shi magabci zai kawo domin tsayayya da kai shine harin yashewa. Idan ka ƙalubalanci kanka da cikakken bin Allah. Bari mu duba Daniel Sura 3. Yanzu idan kuna shirye, sa'an da kuka ji ƙaran kahon, kakakin da kuma garayya, duka waɗannan sauran kayan kiɗe-kiɗen, kuma kowane irin sauti, idan kana shirye domin rusunawa ka yi sujada ma gunkin da na zamar da shi mai kyau, amma idan baka yi sujada ba, za a jefa ka nan take zuwa cikin tanderun gagarumar wuta. Kuma wane ne Allah wanda zai iya cetonka yanzu? Aka kira Daniel da abokanansa Shadrach, Meshach da Abednego zuwa ga bautar sarki, ba a wurin da za su so su kasance ba, amma aka kawo su ga bautarsa, kuma a tsakiyan shi sun ƙwallafa ransu domin nuna halin nagarta a matsayin mutanen Allah. Yanzu gare ni wannan babban misali ne na inda muke a yau, kuma na tabbata inda wasu mutane ma suka kasance ne a kowane tsara. Bari in gaya maka wani abu cewa akwai tsanantawa ga Kiristoci. Yanzu idan kai Krista mai tsegumi ne, irin Krista mai ɓoyayyen asiri na safiyar Lahadi, sa'an na mai yiwuwa ka guje wa tsanantawan, amma idan kai na cikakke ne, za ka yi rayuwa domin ban gaskiya ga Allah, to, za ka samu wani tsanantawa a cikin duniyar. Don haka aka ba ma Shadrach, Meshach da Abednego wannan saƙon yanzu ga gumakan sarkin, kuma kowa zai rusuna ma wannan gumakan, to sun sani ba za su iya yin hakan ba saboda ba za su rusuna ma kowa ba sai dai Allah. Kuma haka sai ga barazanan wanda kullum muna samun barazanan. Idan baka rusuna ƙasa ba, wahala zai kasance domin ka. A wannan misali cewa za a jefa mu cikin tanderun gagarumar wuta. Gare mu wasu lokatai shine za a cire mu daga ƙungiyar, ba za a sake son ka ba, kuma za mu yi gulma a kanka, ka gane. Haka, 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 ka gane. Yanzu yawancin ku kusa abin da wannan yake nufi. To, aya 16, Shadrach, Meshach da Abednego suka amsa sarkin, ya Nebukadnezar, bai zama wajibi mu amsa ka a wannan batun ba. Cikin wani fasara wannan na wauta ne, ba zan ma amsa ba.
Idan Allah wanda muke bautawa ya iya kuɓutar da mu daga tanderu gagarumar wutar mai ƙonewa, zai kuɓutar da mu daga hannunka, o Allah. Kuma bai yi nufin kamar idan ya iya, idan yana da damar aikata shi ba, amma abin da wannan yake nufi ainihi shine idan wannan ne abu mafi kyau, idan wannan ne abin da Allah yake so ya yi, zai kuɓutar da mu. Amma idan ba haka ba, bari ka kasance da sani ya sarki cewa ba za mu bauta wa allolinka ba ko mu yi wa gumakan zinari wanda ka shirya sujada ba. Don haka cikin wani fasaran, ka yi abin da kake so, amma mun yanke shawara za mu biye su. Ka yi abin da kake so, amma na yanke shawara a zuciyata. Yaro, sa'an nan Nebuchadnezzar ya cika da fushi kuma yanayin fuskarsa ya canzu zuwa abotar gaba. Ka taɓa samu wani ya maka ƙazamin kallo? Tsayayya da Shadrach, Meshach da Abednego, saboda haka ya ba da umarni cewa a hura gagarumar wutar ta ninka zafin wutar sau 7. Ina ƙaunar wannan, ka tsaya akan bakarka, ka yanke shawara mai dacewa, kuma matsalolin su ƙara yaɗuwa. Sai ya umarce mutane mafi ƙarfi a cikin sojojin su ɗaure Shadrach, Meshach da Abednego su wurga su cikin garwashin. Yanzu ina so ku duba a hankali, kuma aka ɗaure waɗannan mutane ukun a tufafinsu, wandunansu ko ‘'yar cikinsu, rawaninsu da kuma sauran tufafinsu, sai aka wurga su a tsakiyar garwashin. Don haka saboda umarnin sarkin ya zo a gaggauce, wutan ya yi zafi sosai. Harsunan wutan da walƙiyan wutan ya kashe waɗanda suka kawo Shadrach, Meshach da Abednego. Kuma waɗannan mutane ukun, Shadrach, Meshach da Abednego, suka faɗi ƙasa a ɗaure, kowa ya ce a ɗaure. Kai, wani yana da kyau sosai, ban sani ko zan iya yin wa'azin shi ba. Suka faɗi ƙasa a ɗaure zuwa cikin tanderu gagarumar wuta. Wayyo, sun yi kamar suna cikin wani sifa mara kyau. Sa'an nan sarki Nebukadnezar ya gani kuma ya yi mamaki, sai ya tsalle sama ya ce ma masu shawartansa, ba mutum uku a ɗaure muka wurga a cikin tsakiyan wutan ba? Kuma suka amsa, gaskiya ya sarki. Aya 25, sai ya amsa, duba, ina ganin mutane huɗu. Yanzu gashi nan zuwa, dakata, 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 kana gaggawa sosai. Ina ganin mutane huɗu a kunce. Su uku suka shiga a ɗaure, mutum na hudun ya shiga wurin tare da su. Kuma hakika ya yi amfani da abin da sarkin ya yi manufar hallaka su da shi, ya yanka ɗaurin daga rayuwarsu. Oh, kai. Suna tafiya a cikin tsakiyar wutan kuma baya ƙona su. Sa'an nan Nebukadnezar ya zo kusa da bakin wutan sai ya ce, Shadrach, Meshach da Abednego, ku bayin Allah mafi ɗaukaka, ku fito ku zo nan. Oh, ka ji wani saƙo. Lallai akwai wani abu daban game da ku samaran nan, gwamma ku zo nan ku gaya mana menene abin. Sa'annan Shadrach, Meshach da Abednego suka fito daga cikin wutan, kuma sai su hakimai, wakilai mu kadasai da masu shawartar sarkin suka taru tare, suka ga waɗannan matasan wanda wutan ba shi da iko a kan jikunansu, ko gashin kansu bai ƙone ba, ko tufafinsu ma ba su ƙone ba, balle ma su samu warin hayakin. Ba su ma ji warin hayaƙin ba. Amin, hallelujah. Yanzu, lamba na 6. Na gode. Idan za mu taɓa samun wani farin ciki, lallai ne mu fahimci alherin Allah. Kuma kawai domin sauƙaƙa abin yadda zan iya saboda ƙarancin lokacin da nake da shi.
Alheri ba alfarma da ba sai da cancanta ba ne daga Allah kaɗai ba, don haka wani yana nufin a maimakon in yi rayuwa ina ƙoƙarin ɓalla ƙofofin da nake so in shige, zan iya amincewa da Allah domin zai bani alfarma kuma zai buɗe mani ƙofofin da suka dace a lokacin da ya dace. Alheri shine abin da yake canza mu. Ikon Allah. Alheri ba alfarman da ba sai da dacewa kaɗai ba ne, ikon Allah ne zuwa gare mu kyauta domin a sawaƙe sai mu iya aikata abin da ba za mu taɓa iyawa da kanmu ba ko da yaya famanmu da ƙwazonmu yake. Wannan nawa bayanin kenan. Kana son ƙari? Alheri ikon Allah ne zuwa gare mu kyauta, abin da muke buƙata yin shine mu karɓe shi, kuma yana ba mu dama. Alheri iko mai ba da dama ne, yana ba mu dama domin a sawaƙe mu yi abin da ba za mu taɓa iya yi da kanmu ba tare da Allah ba, ko da ya fama mu da ƙwazonmu yake. Na yi shekaru da yawa sosai in canza kaina saboda na sani cewa na samu matsaloli. Na yi ƙoƙarin kasancewa da farin ciki, na yi ƙoƙarin kasancewa da salama, na yi ƙoƙarin kasancewa mutumiyar kirki, ka gane, na yi ƙoƙari da ƙoƙari da ƙoƙari. Kuma a maimakon abin ya yiwu, hakika na ci gaba da ƙara lalacewa. Saboda yayin da muka kasance cikin takaici za mu ƙara nuna hali mafi muni. Kuma Allah ya fara koya mani daga maganarsa cewa alherinsa ne kaɗai zai iya canza ni. Domin mai da dogon labari gajeruwa, ta wurin alheri aka ceto mu, mun gane wannan. Abin kamar, to gane na Allah, ka gane, na yi komai. Idan baka taimake ni ba na shiga uku, kuma karɓa muke yi, ba samun ceto muke yi ba. Ba na son wannan maganan nawa suka samu ceto. Mun samu mutane 1,200 wanda suka karɓi Kristi a wannan taron. Ba za ka iya samun kyautai kyauta ba. Karɓan kyautai kake yi kyauta. Ta wurin alheri aka cece ka, ta wurin bangaskiya, kyautar Allah ce ba na ayyuka ba, balle wani ya yi fahariya. Kuma yadda aka cece mu shine daidai da ya kamata mu koyi yin rayuwa. Yanzu alheri ɓatun wani jeren koyaswan kashi 20 ne. Kuma ina da kusan minti 3 a nan domin wannan sashen. Don haka bari kawai in ga maka cewa kowane lokacin da ka ji takaici, to saboda kana ƙoƙarin yin wani abin da Allah ne kaɗai zai iya yi kenan. Kowane lokacin da kake cikin takaici kana ƙoƙarin yin wani abin da Allah ne kaɗai zai iya yi, kuma kana buƙatan tsayawa sai kawai ka ce, to na gama da kasancewa a cikin ayyuka na jiki wanda shine ƙarfi na a ƙoƙarin yin aikin Allah. Zan dakata a nan, Allah ka taimake ni. Ina bukatan ka domin wannan ya faru. Idan ban da kai ba zan iya yin komai ba. Kuma sa'an na gano cewa Allah baya yin komai a namu lokacin balle ta yadda mu za mu yi shi. Don haka bayan addu'a sa'an nan mu amince da Allah sai mu kalle shi yana aiki. Daga ƙarshe na daina ƙoƙarin canza kaina, kuma haka aka yi, na canzu. Ta ce yanzu dakata, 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 me kike nufi kada ka yi ƙoƙarin canza kanka? To, kawai ai ba za ka ƙi yin ƙoƙarin canza kanka ba. To, i zan iya. I zan iya. Ina addu'a kowace safiya, Ubangiji ka shirya abin duba akan bakina kada in yi maka zunubi da harshe na. Taimake ni Ubangiji kada in shiga damuwa da bakina yau, kuma idan baka taimake ni ba hakika zan shiga damuwa. Yanzu ka jira. Kuma ga yadda abin yake yiwuwa. Ina addu'a kuma sa'an nan Ruhu Mai Tsarki yana tunashe ni. Ina fuskantar rana ina kan yin aiki. Kalli ga yadda Ruhu Mai Tsarki kawai yana tare da mu duka lokaci kuma yana aiki a rayuwarmu. Dave ya faɗi wani abu kuma ban damu akan abin ba. Na mayar da wani magana kuma sai ya mayar da wani abu kuma sa'an nan na ji wani ɗan abu kamar.
Guda nawa? To, kalli, ka gano abin, ka gane? Yanzu ka gane mai yiwuwa baka daidai inda muke kuma kana kamar me take magana a kai ne. To, Ruhu Mai Tsarki yana zama a cikinmu, kuma Littafi Mai Tsarki ce a cikin Roma Sura 7 aya 6 cewa ba bisa ga shari'a muke rayuwa ba, kuma ba bisa ga waɗannan dokoki da ka'idoji na yadda lallai za mu nuna halaye domin Allah ya ƙaunace mu muke rayuwa ba. Amma yanzu muna rayuwa bisa ga tunin Ruhu Mai Tsarki. Don haka gasken shi ne, idan na yi kuskure 100 da bakina yau, har wa yau Allah zai ƙaunace ni, har wa yau zan shiga samaniya, amma ina so in aikata abin da ya dace saboda ina ƙaunarsa. Don haka a maimakon in yawo ina cewa to kawai ba zan ce komai ba yau, ta hakan ba zan shiga damuwa ba. Saboda kalli, duk abin da muka iya yi shine kasancewa masu ƙurewa. Kawai ba zan yi magana ba samsam, kuma ta hakan ba zan shiga damuwa ba. Kuma wannan baya yiwuwa, duka mun san wannan. Mai yiwuwa za mu yi shiru na ɗan lokaci, amma sa'an da muka buɗe bakinmu. Amma ga abin da za ka yi a maimakon cewa ba zan iya yin wannan a yau ba, kuma ba zan iya yin wannan ba, kuma ba zan iya yin wannan ba, kuma gara ban yi wannan ba. Kawai za ka tashi ka ce, Allah, ina so in zama duk abin da kake so in zama. Ruhu Mai Tsarki, ina roƙonka ka tunashe ni idan ina so in shiga damuwa. Sa'an nan kaso na shine kuma muna da wani kaso, kana da wani kaso, amma ba kamar wannan ƙoƙari na jiki ba, kawai abin wani ƙoƙari ne na ruhu, amma kawai cewa nake ina so in haɗa kai tare da Allah. To Ubangiji, kana gaya mani in rufe bakina, kuma idan ban rufe ba na kusa in fara wani faɗa da Dave, sa'an nan kawai zan iya yin shiru. Baka gane wannan ba, ya kasance da wuya ne. Nawa a cikin ku suke gane abin da nake faɗa? Yanzu abu biyu da suka kasance a zuciyata. A farkon fari, ina so mu duba Korintiyawa ta fari Sura 15 aya 10. Manzo Bulus ya ce, amma ta wurin alherin alfarma wanda ba sai da cancanci ba da albarkan Allah ni abin da na kasance ne. Kuma alherinsa gare ni ba a samo shi ya kasance ba na kome ba. Mara amfani kuma babu ‘ya'ya, a gaskiya na yi tsananin aiki fiye da kowa. Amma ainihi ba ni ba ne, alherin Allah ne na cikina ya yi aikin. Yanzu, ina nufin wannan zai iya kasancewa daga farko da ɗan rikicewa, amma Bulus yana cewa duba, ni abin da na kasance ne ta wurin alherin Allah, amma sa'an da Allah ya bani alherinsa ban karɓe shi a banza ba. Na ɗauki wannan ikon Ruhu Mai Tsarkin kuma na more wannan domin yin abubuwan da Allah yake so in yi yanzu. To yanzu gani nan ni manzo mai nasara ne, amma bari in tunashe ku cewa saboda alherin Allah ne kaɗai. Kuma zan iya gaya maka yau, a gaskiya sa'an da na zo sama nan kuma ina wa'azi, kuma na yi wannan na shekaru 40, amma sa'an da na zo sama nan, abin kusan kamar ni wani daban ne, kuma to ta kila wannan ba shi da wani manufa, amma abin kamar, ina kamar saboda kaga sa'an da alheri da iko da shafin Allah suka sauko a kanka, Littafi Mai Tsarki ce zai zama da kai wani mutum ko wata mata. Za mu iya yin abubuwa ta wurin alherin Allah wanda ba za mu iya yi ta kowane hanya ba, amma bari in kuma gaya maka, sa'an da na zo sama nan bana dogara gare ni. Yanzu na yi nazari, na yi aiki, amma duk da hakan ina bukatan Allah domin in ci gaba da yi. Na kasance ina yi na shekaru 40, mai yiwuwa wannan ne taronka na farko, ba rodiyo na na farko ba ne. Amin. Kuma kawai domin kasancewa da son ci gaba da yin hakan, kawai domin kasancewa sabo, kawai domin ƙara samun wani saƙo kuma, kawai domin ƙara kasancewa a wani masauki, ina bukatan alheri, alheri da ƙarin alheri. Don haka lallai ne ka dogara ga Allah ta kowane hanya. Kana iya daina gunaguni akan ayyukanka idan za ka dogara ga alherin Allah kowace rana sa'an da ka je wurin. Ina fatan da ina da wata rana.
Kuma a cikin Korintiyawa ta biyu Sura 12 aya 7 zuwa 9, ba zan ɗauki lokaci in je wurin ba, amma bari in gaya maka wani abu. Idan kana cikin wani hali mai wuya, kana da wani yaro mai wuyan tarbiyarwa, kana cikin soyayya mai wahala, kana cikin soyayya da wanda gaskiya da wuyan kasancewa cikin soyayya tare da ita. Akwai mutum, kana cikin wani matsayi inda kake bukatan kula da iyayen da suka tsufa, kuma ko da menene kayi ba sa so. E. Yanzu ina so ka saurare ni, kowane wurin da Allah ya saka ka, zai baka alherin jira, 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 jira domin kasancewa a wurin, kuma ka yi farin ciki yayin da kake wurin. Bulus ya yi addu'a cewa Allah zai maganta abin da Littafi Mai Tsarki ya kira ƙaya a namarsa. Sau uku ya yi kira ga Ubangiji, kuma Ubangiji ya ce, "Ba zan cire shi ba. Alheri na ya isa." Kuma Littafi Mai Tsarki mai ƙarin haske ya ce alheri na ya isa baka daman iya jure wahalan cikin mazantaka. Cikin wani fasaran, alheri na zai iya baka daman kasancewa a cikin wannan yanayin kuma ya sa murmushi a fuskarka kuma ka bauta mani kuma ka yi shi da hali mai kyau. Amma ba za ka samu alheri ba idan kana kamar, "Oh, dole in sake zuwa wurin wannan wawan aikin kuma in yi tuƙi a cikin wannan wawan zirga-zirgar matsin titi. Kuma ba na samun isasshen kuɗi, kuma na tsane wannan aikin, kuma na tsane mutanen," kuma ka manta samun alheri idan wannan zai, amma za ka tashi sai ka ce, "Allah, wannan ne inda ka kawo ni yanzu. Kuma za a amince da kai cewa sa'an da ka gama da ni a nan za ka sa ni a wani wuri daban. Amma kafin nan zan je wurin ta wurin alherinka da murmushi a fuskata, kuma zan wakilce ka, kuma zan ɗaukaka ka." Amen. Wannan ne abin da alheri ya kasance. Alheri baya kasancewa domin gafarta wauta na kaɗai, yana yin wannan ma. Amma alheri yana bani daman iyawa. Kuma sa'an nan zan ɗauki ƙarin ɓatu ɗaya kawai a nan. Lamba na bakwai, idan za ka kasance da farin ciki, akwai abubuwa huɗu wanda lallai ne za ka fahimta akan mutane. Lamba na ɗaya, muna bukatan su, ba za mu iya cin nasara kawai ba tare da su ba. Kuma Allah ya yi shi. Ya saka mu a inda babu wani a cikinmu wanda ya samu dukan komai. Ba su da sauƙin gane hali. Wannan shine abu na biyu wanda lallai ne ka tuna. Lamba na uku, yawancin mutanen da muke harka da su ba kamar mu suke ba. Kuma muna kallon su suna tafiya, menene matsalarka? Ta yaya za ka so wannan? Me yasa za ka yi wancan? Kuma a cikin harka da mutane dole ba za mu kasance abin tausayi da saurin fusata ba. Amma dole mu kasance masu matuƙar zuciya sake domin gafartawa. Amen. To, na san yanzu ka fara son sauran ɓatuttukan ko? Kawai zan karanta maka su a gaggauce gaggauce. Ka koyi ikon addu'a. A maimakon sa wani abu ya faru da kanka, ka yi addu'a a kansu. Ka kasance da halin kirki kuma cike da bege. Ka kasance cike da godiya. Ka kasance mai biyayya. Kuma ka yanke shawara domin kasancewa da farin ciki. Amen.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.